Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da ke kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu a cikin alkhairi, ya kuma kare mu da dukkanin sharri, ya haɗa mu da masoya na gaskiya, ya nuna mana maƙiya na ƙarya a rana. Allah kai mana maganin su. Bayani akan abin da ya shafi zamantakewa shi ake yi, yadda za a samu daidaituwa da kuma samun natsuwa, ta yadda shi aure ibada ne, kuma akwai abubuwan da suke kawo shi, akwai abubuwan da suke sa a rabu da shi. Ku yi haƙuri, su da yawa mata sukan kawo ƙorafi akan ɓangaren abin da ya shafi saduwa. A lalle tabbas saduwar aure, jima'i kenan, tana ɗaya daga cikin abubuwan da manya-manyan haƙoƙin aure. Amma ku sani, ba wai saduwar ita ce almuhim ɗin ba, tana ɗaya daga cikin manya-manya. Abin da ake so shine ana yin aure ne domin samun natsuwar kai namijin da kuma ke matar, domin ku samu natsuwa. Ta yaya za ku samu natsuwa? Duk mutumin da bai samu natsuwa ba zai samu yadda zai bauta ma ubangijin shi ba. Wannan shine yana ɗaya daga cikin natsuwar da ake magana. Sannan ƙorafin da kuke kawowa na namiji ba zai zo ya kusance ku ba, ko ba zai zo ya kaza ba sati ɗaya, wata ɗaya, wata biyu. So wannan ya danganta kuma. Ehe, ya danganta ga yanayin training ɗin da kuka taso da shi from beginning, tun a farkon al'amari. Na sha wannan magana. Idan ke 'yar ba ruwanmu ce a kan gado, lokacin da mijinki ya zo wajenki sai kin ga dama, ko kuma sai kina da ra'ayi ko wani abu makamancin haka, to wannan fa abin zai tasirantu a kanki, kuma ku ci gaba da tafiya a haka har tsawon lokaci, domin an samu matsalar ne daga gare ki. Zai zo miki ki ta zumbure zumburen baki, zai zo miki ki ta tsaki, zai zo miki ki ta janye jiki. To idan kika saba mai haka, haka zai tashi. Kuma duk abin da ya biyo baya, kake kuka da kowa, ki kuka da kanki. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ki zamanto ƙazama, ba kya tsabtace haƙoranki. In kika ci abinci haka nan kike kwanciya. Allah ya sauwaƙe. In kika tashi bacci haka nan zaki sa ruwa ki zuba ki da brush. Ba kya wanka a lokacin da ya kamata. Wani lokaci ne ya kamata ma mata su yi wanka ba ku san shi ba. Lokutan da zai kamata mata su yi wanka ga sunan, lokuta ne wajen guda huɗu ko uku a taƙaice, mun taƙaita. Shine tashi daga bacci. In aka tashi daga bacci, kafin a yi breakfast a komai, ana so mace ta yi wanka. Lokacin da za ta kawo ma mijinta breakfast tana ƙanshi, kayan safe daban suke. Shi yasa muka ce sai mun buɗe makaranta wallahi. Kayan da ake sawa da safe idan miji zai breakfast kafin ya tafi daban suke. Idan kika gama sallaman mai gida da safe, da rana bacin kin yi aikace-aikace, yara ne, abincin yara ne, za ki wanka wanda za ki samu sauƙi, ki samu wannan gafin gas ko gawayi ko ice ko risho duk ya fita a jikinki. Biyu kenan. Sai na uku shine lokacin da ya zamanto kin gama abincin dare kafin mai gida ya dawo, za ki wanka, ki fesa turare, ki sa kayan dare, su ma daban suke. Kayan dare kala uku ne. Akwai kayan da ake sawa in mai gida zai ci abinci, za a zauna kusa da shi. Idan tare kuke cin abinci, iri na ne, kullum sai na faɗi wannan lafakaran, kar wata ta fassara ni ko ne fa, wallahi ba alfahari ba ne, ina faɗa ne ma'aziratin saboda wa'azi ne. In iri na ne kuna ci tare da mijinki, to kin ga kuna ci kuna firar ku, to kayan da ake sawa nan ma daban suke. Sannan kin riga kin yi wanka kenan. Sannan bayan an gama cin abinci, an gama komai, kin tashi an kawo da kayayyaki, an yi kaza, an yi kaza, shi kuma akwai wankan da ake yi shi kuma kafin a kwanta. To shi ma wannan wankan kayan da ake sawa daban ne. Ilahi, akwai aiki a gaba wasu abu.
So kar ki zama, bari mu dawo mu cikin muhallin shayi, kar ki zamanto ke kika zamanto yadda kika zama ba ki da waɗannan tsarurrukan, to kuma shi haka zai tashi. Shi yasa idan ya daddage, ya daddage kan taɓaro wata budurwar, sai a kama ta yi mai asiri, ya auro wata ta yi mai asiri, yanzu ba ruwan shi da uwar gida, ya wulaƙanta ta, ya yi kaza, alhalin laifin naki ne. Kuma wannan laifin kacokan idan za ki ɗauki kashi 30 a ɗan san miki laifin ki, kashi 70 na iyaye ne. Domin su nuna miki batun kina gida. Dan tabbas da an nuna miki, an gaya miki ga yadda ake, ga yadda ake, in kika zo ba za ki ba. Ko wani abu ya faru sai dai a samu sauƙi saboda an yi guiding ɗinki da wasu shawarori da za su taimaka ma zamantakewarki da ke da mijinki. To sannan ba wannan mace ke ga kinan yar dukununu ce, ba wankan kaza, ba wankan kaza, ya za ki je ki kwanta mai gida ya sha'awar ki? Billahi lazi ba zai ji sha'awar ba ma, sha'awar ɗaukewa za ta yi. Wallahi yana ɗaya daga cikin abin da kai muka bincike, rashin tsafta da rashin iya magana da rashin kula da miji yakan ɗauke ma namiji sha'awa. Wallahi ba ruwan sanyin mara, ba ruwan infection, wallahi laifin ki ne. Yana ɗaya daga ciki abubuwan da suke ɗauke sha'awa, wannan yana ciki. Sannan na biyu, ɓata masa rai, ya ce miki bai son kaza, ya miki magana akan abu ɗaya so uku so huɗu, abu ɗaya yau a ga ki kazan nan, ya zo ya ce ba na ce miki kazan nan kaza ba, a ɗauke shi, ba na son kaza, gobe kuma shi ɗin still akan wannan abin. To duk inda kika zamanto haka ba za ki taɓa daidaita da mijinki ba. Ɓacin rai ne za ki riƙa ƙunzuma masa kuma ba zai taɓa sha'awar ki ba wallahi. Saboda haka ku sani, ku kuke ba da taimako na yadda mazaje suke rashin biya muku buƙata. Saboda haka ki koma ki gyara, ki ga ina kike da lapses, ina kike da kuskure, ki da samu ki gyara domin a gudu tare a tsira tare. Wannan shine ni amsar da zan baku akan cewa me yasa mazan wannan lokacin ba sa yawan biya wa mata buƙata kuma ba sa ma kusantar mace. Ba na ce mazan ba su da laifi ba, maza suna da laifi 100%. Akwai bidiyon su yana nan zuwa. Amma saboda tambayoyin da kuka yi min da ƙorafin da kuke ta kawowa, shi ya sa na haɗa na ba ku shawara ku ki fara duba inda za ki gyara. Dalili, ni la ya'lamu ghaiba illallah, ni ban san gaibu ba, ba wanda ya san gaibu sai Allah. So ban san tsakaninki da mijinki ba. Ke dai kin kira ni kin mun kuka, wasu za su kira ka da kuka da hawaye, ga halin da suke ciki, ga halin da suke ciki, baka ji ɗaya ɓangaren ba, baka yi balancing ba, baka ji ba. Saboda wani abin idan ka ji abin da ita ta yi mai sai a yi mamaki. Akwai wani bidiyo da na saki a kan shi nake wannan, duk da akwai tambayoyi wanda take cewa Shu'aibu, ka ji iko Allah sunana ne ma wallahi wannan bawan Allah yake da shi. Ta Shu'aibu ba a haka, Shu'aibu duniya ba haka take ba, yanzu Shu'aibu kaza. To wannan bidiyon ya tada kura, ana nan ana ta ma, duk da wasu sun ce bidiyon ya fi shekara, amma abun akwai ban tausayi, akwai ban tausayi. Duk mutumin da yake da ƴa, yake da ƴa wadda yake tunanin zai aurar da ita, ya ji wannan bidiyon hankalin shi zai tashi. Duk uba da yake da ƴa ko uwa da take da ƴa ta ji wannan bidiyon hankalinta zai tashi. Saboda ba a karrama mace ba, ba a mutunta ta ba. Mun yi amfani da lafazin da muka ji yana fitowa daga bakin shi. Ai ɓacin rai ba hauka ba ne, ɓacin rai ba abin nan ba ne. Duk abin da mace za ta yi ma, abin da za ka auna ka gani ba hankalin ku ɗaya ba, ba bai shekarun ku ɗaya ba. Sannan Allah ya gaya mana su suna da rauni. A nan duk abin da ta yi maka, to mu ba za mu ga laifinta ba. Don na ji suna cewa wai ai boys ɗin laifinta ne, waye waye. Ai ba a haɗa hankalin namiji da na mace. Shi yasa ai aka yadda kai ka auri huɗu, ita aka tsaya aka ce miji ɗaya za ta aura. Saboda rauni gare su, lallaɓa su ake. Ku duba abin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akan matan nan. Mata dole ne a tausaya musu, mawaddatan wa rahma. Idan ba a same shi a wajenka ba, wajen wa za ta same shi? Shi yasa ake musu barazana da saki. Daga kin yi abu a ce kwashe kayan ki bar gida. Ita kuma baiwa Allah ga 'ya'ya tana gani, ta tara, tana ganin 'ya'ya wacce da ta fita an wulaƙanta su, an bar sun tagayyara. Wannan abin ya shiga ranta ta kuka, ta fita hayyacinta saboda za ta bar 'ya'ya cikin wani hali. To mu gyara, Allah shi gyara mana, Allah shi gyara mana. Za mu zo mu yi magana a kan mu maza. Allah shirya mana gidajenmu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Naku har kullum Shu'aibu Ibrahim Akarami na muku fatan alkhairi. Ma'assalam.